Ubangiji an tona asirinka. Wallahi Ubangiji ya tona asirinka. Ana ganin mutuncinka, shi mutuncinka bai cika kwalba ba.
To.
Saboda Allah shine faɗa mishi da kanka. Wannan na karawa yaron mu girma.
Girma kamar wani iri? A ofis take aiki?
Wanda an yi kashin shi an faɗa mini. Yaro nan shi ma yana so ya kashin yaro. Sai na ce wannan na maka wannan lalata shi mallam ne. Na ce to bari in zo gurin ka. Saboda Allah ya zai na ganin mutuncin ka ciki kwalba sai ka yi min rashin mutunci.
To ni ai ka san da yake ni Bahaushe ne. Ban gane kashi ba. Gudawa take ne? Allah sarki, ba ta da lafiya?
Lafiyan shi kalau.
Ba mata tofi.
Kai dalla kar ka.
Allah baki lafiya.
Allah kar ka ci mutunci na. Za ka reni hankalin mu. Maman shi da ya yi kashin shi.
To.
Shi ne ya faɗa mini shi ma za a yi kashin yaro. Na ce ba maka aure ba za ka yi kashin yaro. Sai na ce waye maka wani abu, sai ya ce malam ne.
Oh! Na gane kashin. To wallahi na ɗauka gudawa take yi.
Ba gudana ba.
Wallahi na ɗauka ba ta da lafiya.
Lafiyan shi kalau.
Ta rame wallahi. Au. Au. To,
Saboda me ka mini haka?
Da na maka me?
Alkuran bai zai yadda ba. A duniya na zaman lafiya a Kano. Saboda na zo Kano za a ci mutunci na.
To,
Mu a Zaria har unguwan Kanawa ko kuma sai ka zo nan ka ci mutunci na, yaron mu ba mishi aure ba ka sa shi ya kashin yaro. Haka nan na yi.
Dan gwari, tun da kai ba Bahaushe ba ne, kuma na kasa gane Hausar ka gaba ɗaya. Ita yarinya ta min bayani.
To da mishi da kanka.
Ba ki da lafiya ne? Gudawa kike? To me da me ki zazzaɓi kike? A'a. Allah sarki, Allah sa ba asibiti da ke. To me faru?
Ciki ne da ni.
Eh? La ilaha illallah.
Yanzu ka ji haushin shi ko?
Muhammadur Rasulullahi.
Uban wace ka shi ka kara mishi nauyi.
Ina akarama kalla da mutunci na a garin nan.
Ina ka ga mutunci? A zubar da shi.
Ni yanzu ni zaki wa sharri, ni zaki wa sharri.
Wallahi baba shi ne.
Ni da miki ciki.
Ka ji.
To,
A garin nan duka gatan ka ne, Allah sai na ci ubanka.
To wallahi in ne na yau yarinyar nan ciki, a tafi asibiti kai a auna.
Wallahi aje. Ni ma na yarda aje asibiti.
Kin yadda aje asibitin?
Wallahi na yarda aje.
Akwai dita dan hajiya.
To, To ku kwantar da
Shi zai gani kome. Allah dan ne ka ne kai Allah ci ubanka.
To,
Sha sha sha. Ka sa girma kuma ce mallam, shi mallam banza ne.
A malami ne.
Ka tashi mu tafi.
To, dan gwarin baban hankali mu je.
Allah duka garin nan sai an san kai wannan lalata.
Ni da wannan? Ni fa malami ne fa.
Ba ga yaro da ba cin shan fada ba, ka sa shi za a yi kashin yaro.
Ka ɗanɗanawa to. Ikon Allah. Ikon Allah.
A'a.
Gurin ka na zo.
Arama, ina gajiya? Alhamdulillah, arama. Dan gwari, ya gari?
Ƙara, mu ƙara.
Lafiya ko?
Eh, a ba lafiya ba tun da ka ga ina Ai ka san ba lafiya ba.
Zona, ka zona.
Dan gwari akai.
Ka sa liti, ka sa shili ka je kana wu. Ka dubi yarinyar nan.
Me ya faru?
Wannan ba Allah shi ne ya kara mishi girma.
A tun da kaga ina ta yawan gaisuwa, ina ta yawan gaisuwa, ka san ba lafiya.
Allah gafarta malam, gaba ɗaya ka fita daga hayyacin ka razana, me yake faruwa ne?
To ba dole ba. Wannan bagwara, dan bagwari nan ya zo ya ce na wa ƴarsa ciki.
Likita.
Ina jin ka, dan gwari.
Ka ga wannan yaro ƙarami ne.
Ƙwarai ko, dan gwari.
Maman shi ba da yin kashin shi ba.
To, ikon Allah.
Sai maman shi an zo ce mini a ya ga nan na a na ƙoƙari za a yi kashin yaro. Sai na ce wa an kara maka girma. Sai ya ce ai malam na sa ya kalli fanka sama. Na ce ya kalli fanka. Na ce to ka zo mu je gurin malam. Malam an ce wai kariya na yi. Na ce to a zo gurin ka.
Kai dan
ka gani za ka sani.
A'a, ina zuwa malam.
Ya za ka ce ina sa ta tana kallon fankan sama?
Ina zuwa, Allah gafarta malam.
Sai ka ce wata aljana.
Allah gafarta malam. Ina zuwa.
To, to.
Likitoci. To me amfanin asibitittuka?
To.
Dan gwari, ba a irin haka. Idan irin wannan al'amari ya faru, sai ka tafi gurin masana lafiya. Su duba ma abin da yake
Abin da ya sa na ya lalace zuciyarmu.
Kar ka damu, dan gwari.
Haka nan na zama
Kar ka damu, dan gwari. Kar ka damu. Kar ka damu, dan gwari. Ke, mu ga hannunki. Ina zuwa, dan gwari.
Ai irin wannan, ala gafarta malam. Ai ba a tsayawa a ce za a ɗan riƙe mana ɗan gwari.
A dube shi sosai. Malam ya zama shashasha.
Ai ba a tsayawa a dinga wani abin nan. Ɗan riƙe wannan gani ɗan gwari, ina zuwa.
Allah ya je abin ya tabbata ya ka cubinka.
To idan bai tabbata ba fa?
Sai ka yi haƙuri.
Sai dai ka ƙara dai gurin hukuma. A'a.
Ba za ka kura ba.
Ai to wallahi tallahi wannan abin bai tabbata ba, wallahi jefe ka zan.
Allah sai cubinka.
Idan ban kwana cikin dare na maka yasin ba ka mutu.
Wai ɗan gwari ba ku ji abin da aka ce ba ne?
Na haƙura saboda kai na ga mutuncinka.
Allah gafarta malam, ya aka yi haka?
Me ya faru?
Ya aka yi haka, Allah gafarta malam?
Me ya faru?
Allah gafarta malam, ya aka yi haka?
To ka faɗa min me ya faru?
Da girmanka da mutuncinka a gari, kana malinta, kowa yana ganin darajarka a rama, ya aka yi haka?
To
An ci mishi ai za ka cubinka.
Ai bai kamata ba arama.
Wai da muke faɗa da shi?
A'a, irin wannan dai ba tone-tone, kar a tona komai.
Na misali.
Ba an ana gafarta malam, ba a tone-tone akan irin wannan al'amarin.
A'a, tona. Tona ba komai. Tona. Faɗan da muke da shi ne kai.
To ala gafarta malam, a taƙaice dai bisa duba da bincike da muka yi namu na masana likitanci na lafiya. Wannan yarinya tana ɗauke da ciki juna biyu.
La haɗila.
Kuma a yanda muka duba kan ɓangaren jini da muka duba, wannan ciki naka ne. Jininta wannan jariri naka ne.
Haɗila illallah.
Shi yasa nake baka shawara tun da farko na ce aran ma ba tona tona. Ba a tona tona wannan al'amari.
A ina likita?
Allah sai na cubinka.
Ina zuwa ɗan gwari. Ɗan gwari. Ina zuwa ɗan gwari.
Ka kara yaran mu nan.
Saurare ni ɗan gwari. Ɗan gwari. Ina zuwa. Wannan abu ne mai sauƙi tunda abin nan ba wani girma ya ba. Za a iya zubar da shi.
To nawa ne za a zubar da shi?
Za a iya zubar da shi. Ba ka da matsala.
Nawa za a zubar?
Akwai allura da za mu yi mata za ya zube.
Ba wanda zai sani.
To nawa ne?
Ba wanda zai san an yi. Addini daga hankali, ai haƙuri.
Dole irin malalaci mana.
To a ki haƙuri. Za a kawo kuɗi ₦50. Akwai allura da za a mata cikin nan zai zube.
Allah na gode maka. Allah na gode maka.
Saboda haka za a kawo ₦50.
A likita.
Na ma arama.
Iya nan. Ka san ina banka ₦50?
Haka ne, akwai 50 ka guri na.
To sai ku yi magani da 50 ɗin.
Ka ci ka kara yaran mu ne kuma in ba a nufin ka lalace 50 na.
Ɗan gwari.
To ina banka 50 dai. Ka dai san da wannan ko?
Dan gwari. Arama, idan abun nan naku ba zai ba zan tafi saboda sauri nake, zan je na ƙara ruwa a wani guri.
Likita, a mata magani.
Amma saboda ana bin mu 50 sai a ce yaron mu ya kara mishi nauyi.
To Na ci 50 ɗita. Na ci 50 ɗita.
Allah sai na cubin ka.